Me girman banza kenan. Idan dai har za a yaro zai zo ya zage ni kuma ba za a iya kiran shi ba, bayan na san cewa na baiwa masana'antar gudunmawa kusan, idan ni kadai na ba Kannywood gudunmawa a kashi 20. Saboda na yi fim ɗaya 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 ɗaya, fim kusan 50 da wani abu, manya ba ƙanana ba.
Kuma da sun ɗaga darajar.
Sosai. Sun sa duk in ka ɗauko dukkan su, duk wanda na faɗa ma ya bada impact ɗin da ya kamata. Na ɗaga, na kawo, na yi promoting ɗin mawaƙa wanda na ɗauka kamfani na sun fi 10, jarumai mata sun fi 15, jarumai maza sun fi 10. Shi yasa lokacin da na fito, ni kawai magana ne akan na kyau, wani ne ya fito ya zage ni, ya ce ka ga wasu can suna ba da motoci, kai ko keke ka taɓa bayarwa? Ni kuma na san me na yi. Sai na jira, na ce to bari in gani a cikin waɗanda ne wa alkhairi irin wannan, waye zai kare min mutunci Kawai mutum ban ci, ai ban kira sunan kowa ba.
Ce ni ya taɓa wani kaza.
Mutum ɗaya in ya fito ya ce ai ya taɓa bani mashin, shikenan ya wadatar, ya karyata wancan da ya ce ban taɓa bani keke ba, shikenan.
Tunda an yi.
Ai amma gas har yanzu suna da rai. Duk wanda na ba mashin da mota, kowa na da rai.
Ba wanda ya mutu.
Ba wanda ya fito, saboda Adamu kaskantacce ne, ba zan iya cewa ya bani mota ba yanzu, saboda yanzu kila na fi shi kuɗi ma, ko kuma ni ma yanzu na yi suna.
Baka siyasa ne komai.
Ka fahimta? So wannan abin shine ya mun ciwo, ya mun zafi. Ban yi a lokacin da aka ce ban taɓa yin wani abin ba, ban ɗauki mataki ba. Sai lokaci ɗaya kuma da wani, shi kuma wani Hussein ne ko waye, shi ma kawai haka kawai ba abin da na yi, ya kira suna na ya fara zagi na.
Lokacin da yake magana akan marigayi ya Saratu da su.
Shi still to ba ni ɗin ya sa raina ya ɓaci ba, zagin dasan Da ɗauko abubuwanta da yake sawa shi ya ɓata min rai.
Da yayi.
Wallahi al'azimu ba nawa ba ne ya ɓata rai.
Ba ta da rai.
Ba ta da rai.
Ba za mata alfarmar ta mutu ba.
Ga
In ma laifi ta yi, misali a ce.
Ga shugabanmu ba na ƙungiya ɗaya ba, ba na ƙungiya biyu ba, ba na ƙungiya uku ba, ba a ɗauki mataki ba. Akwai lokacin da still wani a wannan ɗin ya fito ya ce wa 'yan fim 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, 'yan kaza, 'yan kaza, yana nan zaune lafiya, babu wanda ya ce masa a cikin shugabanni ya kamata mu kai ƙara kotu. Sai ai wannan sai mutane masu ce gaske ne, saboda mun kasa ɗaukan mataki akan waɗanda suke faɗa mana haka. Ko dan ni ba na yi ne, shi yasa nake jin ciwo idan aka ce mana ɗan luwaɗi, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. So irin wannan abin ne kawai na ga to ya mata ta mutu, kuma gashi an faɗi hanyoyin da ta mutu, ba hatsari ta yi ba, ballantana a ce a wulakance, saboda cewa suke yi 'yan fim a wulakance suke mutuwa, hatsarin mota kenan. Ni kuma na san malaman ma da aka kashe da bindiga, ba taɓa kashe ɗan fim da bindiga ba. Na san mutanen manya-manya masu kuɗin da aka caka wuƙa suka mutu, ba taɓa caka wa ɗan fim wuƙa ya mutu ba. Na san mutane masu daraja da suka mutu a hotel, ɗan fim bai taɓa mutuwa a hotel ba.
Allah. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Telorin Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26.
Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.